To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ya al'ummar Najeriya, birni da ƙauye, kudu da arewa, maza da mata, muna ƙara yi wa kowa ban gajiya akan wannan zaɓe da ya gabata, kuma muna ƙara kira ga al'ummar Najeriya, musamman 'yan jam'iyyar mu ta APC, da su fito a wannan gabar karo na biyu na zaɓen gwamnoni tare da 'yan majalisu na jiha waɗanda za a kaɗa ƙuri'a insha Allahu ranar Asabar ɗinnan mai zuwa. Musamman a nan jihar Kano, ina kira ga 'yan jam'iyya, ina ƙara kira ga 'yan jam'iyya tare da duk wani mai mukami na gwamnati, tun daga kamsila, SA, kwamishina, darakta da duk wani farastatal na gwamnati, wajibinka ne ka fito bakin akwatinka a wannan Asabar ɗin mai zuwa insha Allah. Ba kuma iya fitowa ba kawai, ka tabbatar da ka kare mutuncin wannan akwatu, saboda wannan gabar da muka zo insha Allahu muna kiran wannan zaɓen mutuncinka akwatinka, girmanka akwatinka. Kare darajar akwatinka shine kare darajar ka, kuma kare darajar wannan jam'iyya, kare darajar wannan gwamnati. Saboda haka muna fatan 'yan jam'iyya za mu fito birninmu da ƙauye, kwanmu da ƙwarƙwatanmu, don mu kaɗa wa Malam Nasiru Yusuf Gawuna ya zama gwamnan jihar Kano insha Allahu rana Asabar mai zuwa. Wancan karan mun yi magana akan Malam Bola Ahmad Tinubu. Alhamdulillahi, Allah ya ba mu nasara. Bola Ahmad Tinubu ya zama zaɓaɓɓen shugaban ƙasa na Najeriya. Shi yasa yanzu tsarin ya canza, yanzu mutuncinka akwatinka, girmanka akwatinka. Saboda haka muna kira da duk wani mai hannu, mai aikata, mai wani mai riƙe da wani mukami na gwamnati ko kuma memba na jam'iyyar APC, lallai lallai 6:30 zuwa 7 ta masa a bakin akwatu domin dangwala ƙuri'a, musamman a nan jihar Kano. Nasiru Yusuf Gawuna shine ɗan takara tare da Murtala Sule Garo da kuma 'yan majalisu na jiha wanda muke fatan insha Allahu ranar Asabar za su riga wanda zai zama zaɓaɓɓen gwamna na jihar Kano insha Allahu. Da wannan nake kira ga 'yan uwana mawaƙa da 'yan fim da artist da duk wani dai mai ilimi na fasaha da su fito domin nuna goyon baya ga wannan ɗan takara namu, da kuma kiran masoyinsu da su zaɓi Nasiru Yusuf Gawuna a matsayin gwamnan jihar Kano insha Allah. Ina ƙara kiran wannan shawara nake bayarwa ga mutanenmu. Ni a madadina ina kiran masoyana, ina roƙon masoyana, ina roƙon alfarma ga duk wani masoyina mai ƙaunata da ya fito bakin akwati ya zaɓi Nasiru Yusuf Gawuna a matsayin gwamnan jihar Kano insha Allahu. Kuma wannan Nasiru Gawuna ya roƙe ni alfarma ta ƙuri'ata da kuma ƙuri'ar duk wani masoyina. Kuma ni ma ina roƙon ku don na san za ku iya rufa mun asiri. Allah ya taimake mu ba don halin mu ba. Kuma da wannan nake ƙara faɗa, wancan karan mun yi maganar Bola Ahmad Tinubu. Alhamdulillahi, yau ga Malam Bola Ahmad Tinubu ya zama zaɓaɓɓen shugaban ƙasar Najeriya. To kamar haka insha Allahu ranar Asabar mai zuwa kafin 12:30 Nasiru Yusuf Gawuna ya zama zaɓaɓɓen gwamnan jihar Kano insha Allahu. Kamar yadda muka faɗa wancan karan, muka ce Bola Ahmad Tinubu zai zama, abinda muka gani yanayin siyasa muka gani, kuma yanzu ma haka muka gani yanayin jihar Kano ya nuna ga zaɓin jihar Kano, ga wanda mutanen jihar Kano suke so. Saboda haka APC dai insha Allahu duk wanda ya fito ya dangwala ma APC. Na gode, na gode. Ina fatan za a yi wannan zaɓen ma lafiya, a gama lafiya, a rantsar da Nasiru Yusuf Gawuna a matsayin gwamnan jihar Kano tare da Murtala Sule Garo a matsayin mataimakinsa da kuma 'yan majalisunmu na APC. Na gode, na gode. Naku shugaban ƙasa na 13-13 kuma ɗan gidan Bola Ahmad Tinubu. Wassalamu alaikum.